Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studio a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Ƙungiyoyin da ke goyon bayan mataimakin shugaban ƙasa, wato Yemi Osinbajo, a gefe guda da kuma masu goyon bayan jagora jam'iyyar All Progressives Congress ta ƙasa, Asiwaju Bola Tinubu, a jiya sun fafata yaƙin cacar baki a shafukan sada zumunta da talabijin da rediyo biyo bayan sanarwar da Osinbajo ya yi a hukumance burinsa na shugaban ƙasa. Ministan harkokin cikin gida, wato Ogbeni Rauf Aregbesola, zai goyi bayan burin mataimakin shugaban ƙasar. A cikin faifan bidiyo, Osinbajo ya ce ya yi imanin cewa Allah ya ba shi gogewa da dama a matsayinsa na ɗan ƙasa na biyu don ba shi damar yin aikin nagari a matsayin shugaban ƙasa a shekara ta 2023 da kuma bayansa. Mun yi aiki tare tare da wasu lokuta mafi wahala a tarihin al'ummarmu, amma mun ci gaba da mai da hankali kan tabbatar da ƙasa, samar da ababen more rayuwa da bunƙasa tattalin arzikinmu. Kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada, wa'adin mulkinmu zai ƙare a shekara mai zuwa. Akalla gawawwaki 50 aka samu inda wasu gidaje 100 suka babbake sakamakon farmakin 'yan ta'adda a ƙauyukan Plateau. Kamar yadda mazaunan ƙauyen ke Kukawa suka sanar, an samu gawarwaki 24 aka samu Kukawa, 15 a Gyamba'u, 8 a Dungur, sai 4 a Kiram. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, wato ASP Uba Gabriel, ya tabbatar da aukuwar lamarin kuma ya ce an aiki jami'an tsaro yankunan a ƙauyukan ƙaramar hukumar Kanam ta jihar Filato. Kamar yadda mazaunan yankin suka tabbatar, an rawaito yadda 'yan bindiga suka kutsa ƙauyuka a ranar Lahadi. 'Yan bindiga sun kai samammen ƙauyukan Gyamba'u, Dungur da Kiram inda suka hallaka mutane masu yawa tare da ƙona sama da gidaje 100, kamar yadda ganau suka tabbatar. Ya ƙara da cewa an tura waɗannan suka samu raunuka asibitoci daban-daban har da babban asibitin Dangi da ke ƙaramar hukumar Kanam ta jihar. A halin yanzu manyan hanyoyin Jos, babban birnin jihar, da kuma hanyoyin ofishoshin hukumomin tsaro duk an toshe su da jami'an tsaro a ranar Lahadi sakamakon raɗe-raɗin da aka yi kan cewa za a kai farmakin wuraren. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Jami'an da ke aiki a ɓangaren ruwa na ƙasar na iya janye ayyukansu biyo bayan dawo da harajin kashi 15 cikin 100 da hukumar kula da motoci ta ƙasa kan motoci da hukumar kwastam ta Najeriya ta yi. NAC a shekara ta 2011 ta ba da shawarar bambance-bambance harajin kashi 35 cikin 100 tsakanin gine-ginen da aka shigo da su da kuma motocin da aka haɗa gida. An bayar da rahoton cewa shawarar ta ci tura daga baya, sai dai shekaru bayan ƙaddamar da wannan haraji, hukumar kwastam ta Najeriya a ranar Asabar ta dawo da harajin kashi 15 cikin 100 na NAC kan motocin da aka yi amfani da su. Ya ce a yanzu da nake magana da ku, NCS ta dawo da harajin NAC wanda ke biyan bashin kashi 15 cikin 100 na motocin da aka yi amfani da su. Wani lamarin dai babba ne, yana nufin ƙarin kashi 15 cikin 100 na aikin da muke biya a halin yanzu. Yawan satar man fetur daidai sauran ƙalubale na shafar kuɗaɗen gwamnati da kuma barazana ga zaman lafiyar naira. Babban bankin Najeriya ta bayyana hakan ne a cikin wani rahoto da wani mamba a kwamitin kula da harkokin kuɗi, wato Farfesa Mike Obadan, ya yi, wanda ya yi bayani akan batun shin dambararwa ita ce mafita ga majalisar canjin kuɗi. Obadan, wato farfesa a fannin tattalin arziki kuma shugaban makarantar Goodmark Education Academy, Benin City, ya ce tun da daɗewa fannin mai ya ba da gudunmawar sama da kashi 90 cikin 100 na kuɗaɗen da ƙasar ke samu daga ƙasashen waje da kuma kuɗaɗen ajiyar waje. Yawan satar ɗanyen mai ya hana ƙasar cima atta ƙasan da OMEC ta amince da shi da gazawar da NNPC ta yi na tsawon watanni da dama. Duk wani kuɗin da za a aika daga tallace-tallacen fitar da mai kai tsaye zuwa asusun tarayya da asusun ajiyar waje. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje.
An kama Vladimir Kara-Murza, fitaccen ɗan siyasar Rasha kuma mai sukar shugaban Vladimir Putin, a wajen gidansa da ke birnin Moscow. Lauyansa Vadim Prokhorov ya ƙara Murza zai ci gaba da zama a hannun 'yan sanda a daren jiya. An tuhume shi da laifin ƙin bin doka da oda daga jami'an 'yan sanda, laifin da ke ɗauke da hukuncin ɗaurin kwanaki 15 a gidan yari. Ba a samu wasu bayanai nan da nan ba, amma ɗan shekaru 40 ya sha sukar tsoma bakin sojan Moscow a Ukraine tare da ƙaddamar da kwamitin yaƙi da yaƙi tare da wasu manyan 'yan adawa na Rasha. Wasu mazaunan ƙauyuka 22 ne aka tabbatar sun mutu sakamakon zaftarewar ƙasa a ƙauyuka huɗu da ke tsakiyar lardin Leyte a ranakin Lahadi da Litinin, in ji shugaban 'yan sanda wato birnin Jomel Collado. Ya ƙara da cewa akalla wasu mutane shida ne aka bayyana ɓacewarsu a zaftarewar ƙasa, kuma ana ci gaba da bincike. Wata babbar hukumar bayar da agajin gaggawa ta gwamnati ta bayar da rahoton mutuwar wasu mutane uku masu nasaba da guguwa a yankin kudancin Davao. A wani ƙauyen zaftarewar ƙasa ta afko, sannan sauran waɗannan abin da ya shafa. Abin takaici, su ma ruwan ya tafi da su. Akalla mutane shida ne suka ɓace, amma ana iya samun ƙarri. Akalla mutane 25 ne suka mutu sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta zabtarewar ƙasa da guguwar Megi ta yi na farkon kakar bana da ta afkawa tsibirin kudu maso gabashin Asiya yayin da ta ratsa tsakiyar ta kudancin Philippines. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Shugaban hukumar wasanni AFN ta motsa don kawar da ƙungiyar ta Olympics. Shugaban hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta Najeriya, wato Tony Book Okowa, ya bayyana cewa hukumar tana aikin tuƙuru domin ganin dukkan manyan 'yan wasanta sun kammala gwajin maganin kashe ƙwayoyin ƙara kuzari da ba su yi a gasar ba. Gabanin gasar da za a yi a duniya daban-daban a bana, ciki har da na Commonwealth, Okowa ya bayyana cewa hukumar za ta yi ƙoƙarin kaucewa abin kunya a lokacin gasar Olympics ta shekara ta 2020 a birnin Tokyo, inda jimillar 'yan wasan Najeriya 10 aka hana su shiga wasannin bayan da suka kasa cika sharuɗan gwaji a watannin kafin gasar Olympics. Babban taron, yayin da ake dab da kammala gasar wasannin Commonwealth da wasu gasa da dama, Okowa ya bayyana cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa dukkan 'yan wasan sun kammala gwajin don gudun kada hana su shiga gasar. Super Falcons ta Najeriya ta buga gasar Olympics a Canada da ci 2-2 a wasa na biyu na bikin yawon shaƙatawa na yamma. Ƙungiyoyi biyu sun fafata ne a wasa na biyu na gasar cin kofin zakarun Turai a filin wasa na Starlight da ke ƙasar Amurka ta Arewa da safiyar Talata. Kafin a tashi, an ba Jessie Fleming lambar yabo ta shekara ta 2021 ta kyautar ƙwallon ƙafa ta Canada ta mataimakin shugaban ƙwallon ƙafa na Canada, wato Charmaine Crooks. Nigeria ce ta fara zuwa ƙwallo a ragarta a farkon wasan bayan ta yi taho mu gama a kurkusawar waje na yaɗi na 18. Bugun daga kai sai mai tsaron gida ya faɗo wa Ifeoma Onumonu, wacce ta zura ƙwallo a ragar a minti na 5 a cikin 27. Janine Beckie ta farke ƙwallon. Kogewar ta faɗo ne a hannun Kadeisha Buchanan, wacce 'yar wasan baya ta Najeriya ta hana ta yunƙurin zura ƙwallo a raga. To jama'a, domin ƙarin bayanai akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai